Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Lauyoyi sun min shigo-shigo ba zurfi sun banni, in ji Abdul Jabbar. Saboda ƙazafin da aka yi min kan Maryam Yahaya na bar midiya, in ji Tanimu Akawu. A jiya kun ji da lauyoyin Abdul Jabbar suka juya masa baya a zaman kotun da aka yi a jiya, inda suka bayyana janyewarsu a rubuce da kuma gabatar da ƙudurin janyewa a gaban alƙali, kuma ya amince da janyewar tasu, inda aka ba wa malamin damar neman wasu lauyoyin da za su tsaya masa. Sai dai kuma a hira da aka yi da ɗaya daga cikin lauyoyin, ya ƙi bayyana dalilin su na janyewar, inda ya bayyana hakan ya saba wa ka'idar aikinsu har sai in malamin ne ya kai su gaba, a nan ne za su iya bayyana abin da ke tsakaninsu. A wani rahoton da Freedom Radio ta kawo kuwa, an bayyana cewa malamin yana kokawa da yadda lauyoyin nasa suka yi masa shigo-shigo ba zurfi, suka kai shi suka kuma baro shi. Rahoton ya bayyana cewa Abdul ya bayyana a gaban kotun cewa lauyoyinsa su ne suka umarce sa da ya yi shiru da bakinsa kai ya amsa duk tambayoyin da za a yi masa a sabbin tuhume-tuhumen da aka gabatar masa a kotun. Ya kuma bi umarninsu duk da yana da abin cewa, har ta kai ga alƙali ya umarci a duba ƙwaƙwalwarsa. Inda kuma bayan an dawo zaman kotun, lauyoyin nasa suka buƙaci da ya amsa cewa yana da taɓin ƙwaƙwalwa don ya samu rangwame daga alƙali, inda ya ƙi amincewa da hakan, wanda wannan shine saɓanin da ya shiga tsakaninsu. Sai dai a wani rubutu da aka wallafa a shafin ɗaya daga cikin malaman da ke tuhumar malamin, wato Sheikh Kabir Bashir Ƙofar Wambai, an bayyana ainihin abubuwan da Abdul Jabbar ya tuhumi lauyoyinsa da yi masa kamar haka. Dalilin rabuwar Abdul Jabbar da lauyoyinsa. A yau bayan fitowa daga zaman kotu, al'umma sun samu labarin cewa lauyoyin Abdul Jabbar sun janye daga bashi kariya a shari'ar da ake yi. Har ma an samu wata takarda da lauyoyin suka fitar game da matsayar tasu. A zaman kotun na yau, Barista Magashi ya miƙe ya faɗa wa kotu cewa ya tsaya a gabanta ne a yau domin ya bayyana janyewar dukkan lauyoyin da ke kare Abdul Jabbar, kuma kotu ta aminta da haka. Tabbas wannan magana ta ja hankalin mutane. A ce ana gagarumin shari'a irin wannan, amma rana tsaka lauyoyi su janye daga wanda suke karewa. Akwai dalilai da yawa waɗanda suka janyo janyewar lauyoyin, amma zan taƙaita akan iyaka waɗanda Abdul Jabbar ya faɗa da bakinsa a zaman kotun na yau. Bayan jawabin janyewa daga shari'a wanda Barista Magashi ya yi, Abdul Jabbar ya nemi a bashi dama domin yin bayani game da lamarin. Ga muhimman abubuwan da ya faɗa. Na ɗaya, maganar yin shiru a zaman kotu da ya gabata. Abdul Jabbar ya nuna cewa lauyoyinsa ba su kyauta masa ba, da suka yi masa umarni da yin shiru kada ya ce uffan a yayin da ake karanta masa tuhumomi a gaban kotu, wanda kuma hakan ya haifar masa da manyan matsaloli. Na biyu, Abdul Jabbar ya nuna wa lauyoyinsa illar da yake tsoro saboda yin shirinsa a kotu. Sai lauyoyin suka ce babu wata matsala, sai suka nemi ya ba su wasu kuɗi masu yawa domin su je su hira da 'yan jaridu su wayarwa da mutane kai akan dalilin hakan. Bai ba su abin da suka nema gaba ɗaya ba, amma ya ba su naira 300,000, amma ba su je sun yi hira da 'yan jaridun ba. Abdul Jabbar ya faɗa a gaban kotun cewa a cikin lauyoyin akwai wanda yake kawalcin matarsa. Babban magana, Allah ya kyauta. Na huɗu, bisa umarnin da kotu ta yi a je a yi wa Abdul Jabbar gwajin kunne da na ƙwaƙwalwa, akwai wata tattauna da lauyoyinsa suka yi da shi, suka yi masa tambayoyi. A cikin tambayoyin wani daga cikin lauyoyin ya tambayi Abdul Jabbar cewa, shin kana iya gamsar da matarka? Wanda tambayar ta ɓata wa Abdul Jabbar rai, har ma ya bayyana a gaban kotu cewa wannan cin mutunci ne gare shi, a ce za a yi masa tambaya a sha'anin iyalinsa. Waɗannan su ne abubuwan da Abdul Jabbar ya bayyana da kansa a gaban kotu, kuma za mu taƙaita a kansu. Kafin nan, a jikin takardar janyewar da lauyoyin suka rubuta, sun bayyana cewa sun yi zama na musamman da Abdul Jabbar ɗin a gidan gyaran hali a ranar 14 ga watan 9 shekara ta 2021. Kuma zaman da suka yi na daga cikin dalilin janyewar tasu daga bashi kariya. A ƙarshe dai, kotu ta ba wanda ake ƙara dama domin ya gabatar da waɗansu lauyoyin da za su ci gaba da bashi kariya. Allah ya taimaki gaskiya ya rusa ƙarya da maƙaryata. Daga ɓangaren Abdul Jabbar ɗin kuma, ɗalibansa sun wallafa furucin da suka ce malamin ya yi jiya a kotu, a wani rubutu da suka yi a shafinsu na Ashabul Kahfi da cewa, jawabin Malam Abdul Jabbar a yau 16 ga watan 9 shekara ta 2021 kenan a kotu. Ba za mu yaudari Allah ba, domin shi baya yi kuma bai san masu yaudara. Mun zaɓi yin shiru ne da tunanin yunƙuri ne na sauya tuhuma, amma ko kaɗan ba za mu kafircewa Allah kan ni'imar lafiya, hankali da ji da ya mana ba. Ba za mu yadda ko aminta da kafircewa Allah kan ni'imarsa gare mu don neman mafaka ko sassauci ga zaluncin wani azzalimi ba. Muna da yaƙinin Allah ba azzalimi ba ne, kuma ba shi zalunci. Alhamdulillah, mun sani Allah na tare da mu, kuma mun san muna kan nasara insha Allah. Daga masana'antar Kannywood kuwa, biyo bayan labaran ƙarya da aka wallafa kan jarumi Tanimu Akawu, ya yanke shawarar daina duk wata shafukan sada zumunta, domin ko a cewarsa labaran ƙarya sun yi yawa, don haka ya daina duk wani dandali kama Facebook, Instagram da sauransu. Bai yi ba ma balle a ce ya ce. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya wani labari ya fantsama a shafukan sada zumunta da aka rawaito cewa wai jarumin ya ce matan Kannywood yawancin su karuwai ne. Duba da irin yadda yarinya za ta zo cikin 'yan kwanaki ta mallaki babban mota, gida da waya mai tsada. Su da suke shekara da shekaru babu abin da suka tsinana.
Inda rahoton har aka bayyana cewa jarumin ya bada misali da Hadiza Gabon da Maryam Yahaya da irin motoci da wayoyin da suke riƙewa. Sai dai bayan labarin ya yawo kamar wutar daji, jarumin ya fito ya musanta batun cewa yayi wannan hira, har yayi yunkurin ɗaukar matakin shari'a kan waɗanda suka shirya masa wannan labarin ƙarya. Wanda ya ce shi san babu gidan jaridar da yi wannan hira da shi, balle a ce yayi wannan barin zance. Duk da kuwa a lokacin wasu na ganin zancen da ya faɗa ba shakka, wasu kuma na ganin in gaskiya ne ya faɗa, to ya muna da zato ga jaruman kuma bai masa daidai ba. Sai dai wani tsakure na wata hira da aka yi da jarumin a kafar yaɗa labarai ta DW, an ji jarumin na bayyana alhininsa ga wannan labarin ƙarya har yanzu, inda ya bayyana wannan yana daga dalilinsa na daina duk wasu shafukan sada zumunta na zamani.
DW darasin rayuwa.
Sunana Tanimu Akawu, ni jarumi ne na fim ɗin Kannywood. Labari na shine akwai abin da ya faru shekara ɗaya baya akan Maryam Yahaya da Gabon. Aka ce ni na ce musu karuwai ne, kuma ni ba zan auri 'yan fim ba saboda karuwai ne. Raina ya ɓaci, mutane wanda suka san ni suna ta kira na yaya ne haka, na ce ba ni ne ba. To amma yanzu kafafen labarai da intanet ɗin nan da shauransu duk suna ta posting cewa ni ga abin da na ci. Sama da mutum miliyan 60 da wani abu sun kalli wannan abu. To na zo na yi hira na wanke kaina, to yanzu kuma an sake posting ɗin wannan abin, na ce kuma ni ba zan aure 'yan fim ba saboda karuwai ne. To na yi da na sani, ina takaici da wannan abu da ya faru, shi yasa na ce na daina hudda da duk wani harka na intanet ko Facebook ko Instagram, saboda suna yada labaran ƙarya ko a ni ban iya karatun Hausa ba ma. Turanci nake, in na gani zan iya rubutawa, amma wai in tiryan tiryan in ce gashi ga ba wai ba zan iya rubutun ba ne. Ina iya yi ko gaisuwa da mai da Hausa duk ina yi, amma dai inda zan tsaya na yi karatun Hausa har na tura wani sako ban iya ba.
A dai wani labari mai alaka da wannan, Maryam Yahaya ta fara samun sauƙi domin ko a karan farko tun bayan cece kuce kan rashin lafiyar tata. Ta wallafa hotunan ta a shafinta tare da 'yan uwanta. Hotunan sun ɗauki hankali matuƙa, inda aka dinga yi mata fatan samun lafiya da addu'a Allah ya sa kafara ce. Ga masu yaɗa jita-jita wata cuta ce ta daban ke damunta, da kuma waɗanda suka yadda da hakan, su kuma suna taimaka jaji da shaguban Allah ya sa ta ɗau darasi. Da sauran maganganu irin na ga irin ta nan. Ko da dai ana murnar samun sauƙin jarumar, amma alamu na nuni da tabbas jarumar ta ji jiki, domin ko ta rame sosai, inda har yanzu suna tantama kamar ba ita ba, inda wasu ma ke cewa ko dai ƙanwarta ce da sauransu. Da fatan Allah ya bata lafiya.